Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Rafi darajatul wadudi kashiful ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Yau akwai fa'idojin da nake so in bayar, wanda idan ka yi su za su taimaka ma rayuwa sosai da yardan Allah. Allah ne fa yake sa abin albarka sai in ka yi amfani da shi yayi. Idan Ubangiji bai yarda ba, in ka yi ma ba zai yi ba. Haka zalika bidiyoyin nan da muke yi ba wa'azi muke ba fa, ba da magani muke. Idan ka ga dama ka ɗauka ka yi, in ba ka ga dama ka bari. Dama ba wa'azi ba ne ba. In wa'azi kake nema, ka hau yanar gizo. Za ka yi ta jin wa'azi har ka gaji. Kara setu, karabara setu, kasilatun jigiduma. Na shiga cikin Batman. Sirrin nan ake kira Batman. Sirrin nan ne ake kira gobe da nisa. Sirrin nan ake kira kamar wuta da fetur. Zan zo in ba da shi yanzu yanzu insha Allah. Kara setu, karaba setu, kasilatun jigiduma. Wala mil khairi bima yastaqim, wala mil khairi bima yastaqim, wala mil khairi bima yastaqim, wala mil khairi bima yastaqim. Kowa da yanayin harshensa ne. Mai gida, mu sirrukan da muke bayarwa, idan ka ga dama, duk abin da ka ga dama ka faɗa. Mu mun yi shi ne. Mun ga amfaninsa, za mu baka kai ma kai. Idan ka so ka yi, idan baka so ka bari. Kaga sirrukan nan da nake baku tun kafin fara TikTok ina bayarwa a Facebook, ina bayar da shi a YouTube. Ni ban san kan browsing da irin wayoyi haka ba, amma yaran ne suke yi. So TikTok ya zo suka ce ya fi sauri saboda jama'an da yake TikTok ya fi na Facebook da YouTube. Yasa muke ba da sirrika nan. Sirrukan nan da nake bayarwa, kaga? Na yi abun alheri da shi saboda Allah ya bani. Na yi wa waƴansu abun alheri da shi. Ka gane? Abun alheri kala kala. Akwai wanda sanadina na sa su a hanya sun je gaida fiyayyen halitta. Sun je sun ga maƙabartan Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Ka gane? Sirrukan nan da nake bayarwa muna amfani da su, mun siya motoci, mun siya gidaje. Haka zalika waƴansu daban wanda ba mu san iyayensu ba ma mun taimaka musu. Al'umman duniya suna addu'a. Yawanci idan na saki bidiyo kafin yayi awa 24, ka lura, za ka ga waɗanda sun kalla ko wanda sun yi amfani da shi, za ka samu mutum 10,000 24 hours. To, in har ka ga ire-iren wannan, akwai waƴansu ne a ciki wanda suna yi yana yiwuwa. In baya yiwuwa ba mai kallon shi ba ma, balle a samu mutum 10,000. Kuma bidiyoyin nan da muke sakewa, fa'idodin da muke sa, ba mu sa kowa dole ba. Waƴansu suna cewa wai muna kautar da mutane, a'a. Ƙato ne kai ai, ka ji abu. Idan hankalinka bai kama ba ka bari. Allah sai ka girmar da duniya. In ka zo garin nan bai yi ba, ka je garin gaba. Hakan duka na Ubangiji ne. Ka gane? La dirra, la dirara. Kowa da yanayin kalmar harshensa ne. Ka gane? Ni idan ta ni ne, idan mutum ya yi min ɓatanci kawai zan ce ku bar shi da mai shi. Shi ne jagoranmu Allah. Ku bar su da mai duka, ku bar shi da mai duka, kar ku tanka mishi. Yawanci ina magana ne. Saboda na san meye ƙarshen mai shi zai zama. Sai Allah ya kunyata shi, duk duniya sai sun gani. Wannan alkawari ne. Saboda me yasa? Ina amfani da barhuta, ina amfani da innal kauma, ina amfani da saifi. Idan ka ji saifi, waƴansu ƙananan malamai ba su sani ba, manyan malamai sun sani. Wuƙa ne. Shi ake kira saifi, sirri ne wanda ake rubuta a jikin wuƙa. Ana rubuta a jikin wuƙa ne. Duka ina yi. Shi yasa wani lokaci idan mutum ya ma abun ɓacin rai kawai zan yi dariya. Dan in raina ya ɓaci kawai ma zai iya jawo matsala. Maganganun nan da nake gama yanzu ba wai na faɗa don ka yarda ba fa. Kar Allah ya sa ma ka yarda. Kar Allah ya sa ka yarda ma. Haka yake.
Ka ga wanda zai ma ƙane-ƙane da murya wanda yake neman abun wurinka. Ba na so abunka. Abun da Allah ya bani ya ishe ni. Saboda ni zan ci da yardan Allah, ni zan ci, zan ciyar da iyayena. 'Ya'yana za su ci, jikokina za su ci. Saboda me yasa? Ka lura, ka ga yanayi na kawai. Ba wai babban kaya ko kuma a ringa tafiya da jama'a suna alan guro, wa ya mutu, wa ya tashi, Alhaji, arama, kaza kaza, ni ba na so. Saboda Ubangiji ya ce duk wanda ya sa babban riga wanda ya wuce ƙa'ida, ka share wa kanka wurin da za ka shiga jahannama. Ka sa babban riga har yana jan ja a ƙasa, shadda da zubi. Kana tafiya ana ta baka girma, kai ma kana ta kumbura. Ka zo majalisa kowa ya zo ya baka hannu. Kai kana jin daɗin haka, alhaki ne. Ka ga rigar nan bai wuce naira 100 ba ko 150 ba? Shi zan sa. Me yasa? Na san me nake yi. Ka lura a duniyan nan, duk wanda ake kiransu professor ko makaranci, ba ruwansu da adon duniya, saboda sun san duniya komai daɗewansa wataran kaman babu shi. Za su yi tafiya da tafi da gidanka ne. Wasu likkafaninsu ma yana cikin jakansu, duk inda za su je. Saboda me yasa? Sun san komai daren daɗewa za su mutu. Wayannan ake kira waɗanda sun yi imani da Allah. Ba wai ka zo ka zauna gaban waya kana aibanta mutane. Wannan lokacin ya wuce, mai gida. Abun da ake buƙata ka tashi ka yi aiki. Ka daina ragwanci, ka daina zaman kashe wando. Ka tashi ka nema. Ka san dai Allah yana tare da mai nema, ko baka samu ba dai ba za ka ji kunya ba. Amma in ba ka nema, dole ka yi sata, dole ka yi ƙarya, dole ka yi munafurci, dole ka yi gulma. In baka yi hakan ba, ai ba za ka samu abin da za ka yi amfani da shi. Allah ya sa mu dace, mai gida. Ni maganganun nan shirme ne a wurina. Fa'idojin nan ba za su dakata ba sai lokacin da Allah ya dakatar da su. Ka yi kaɗan, ko kuma in ce kin yi kaɗan, ko kuma in ce kun yi kaɗan dukan ku da group naku duka. Saboda me yasa? Duk daɗin baki kamar reza. Ba wanda ya zo ya same ni a nan, kuma kun san inda nake. Ku zo ku zauna mana, mu zauna mu kunna wayoyi, mu yi live, mu samu juna akan abubuwan nan. Zan gayyace ka. In baka da kuɗin jirgin sama zan tura ma, in baka da kuɗin mota ka gaya min zan tura maka. Ko kuma ka nema Binance, wayansa buɗe ne. Ya haɗa ni da kai, ko nawa ne zan biya ka, ko kuɗin jirgi, ko ina kake ka zo mu fafata. Don na buɗe wani babban wurin makaranta na Ramli. Ban fara makaranta, ban fara karatu a ciki ba. Don wurin an yi fenti an gama amma ba a sa kujerun da mutane za su zauna a kai. Ba a sa blackboard ba tukun. A wurin za mu samu juna. Za mu kira masu meja kamar irin waɗanda suke ɗaukan abu, 'yan jaridu su watsa duniya. Su zo kowa ya yi nashi. Ajiye mana kyamarori mu yi magana da kai. Billahi lazi za ka tafi garinku ba ka da takalmi. Saboda abun da za ka ji a bakina zai wuce tunaninka. Ba wai kalma ɗaya biyu kana Larabci ba. Ni wannan shirme nake ganin shi. Kai ba Balarabe ba, babanka ba shi ba, mamanka ba shi ba, baƙin fata ne kai. Yaren da ka samu a gidanku ka bar shi, ka ɗauki wani yare. Daga nan ma ka zama boyi-boyi, ka zama butulu ga iyayen da suka haife ka. Yarenka kar ka bar wa kowa. Ka yi alfahari da yarenka. Allah ya sa mu dace. Kara setu, karabara setu, kasilatun jigiduma. Shine sirrin da nace zan baka. Shi ana karantawa a zuma ne. Kafin ka karanta zuma ka nema kan bushiya ka daka shi. In yayi laushi ka kwaɓa da man kaɗanya. Sai ayan nan za ka karanta shi 1111 ka tofa, sai ka rufe. Da kwanan gari ya waye za ka ga duka ya cika da wani abu kaman kumfa, wani abu kaman katifa katifa, wani abu za ka gani dai abu dai a cikin wannan roban da ka rufe jiya da daddare. Daga nan ma za ka san maganin nan ba sa'an ka ba ne. Kamar wani maganin da na taɓa bayarwa kwanaki wanda na ce za ka ɗauka ka saka sabon ƙwarya ka zuba ruwa da ruwan rubutu. Idan sirrin ba zai yi ba, ƙwaryan zai fashe. Sai wani ya ce kai, magani ba ya fasa ƙwarya, shi bai taɓa ji ba. Kawai wayannan masu neman kuɗi ne. Ka ji.